Barkanku da kasancewa da mu. Danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukan mu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
faradun ahadun shi kaɗai ne babas. Ya yi kusum ya ƙage arewa yamma da kishiyar ta gabas. Ya saka duniyoyi da taurari falakansu sun jeru ras. Lilkamari manazilu rana lissafi muke canjaras. Ya yi ma'adanai a cikin ƙasa ga fetur da koya da gas. Ga ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na haƙiƙatut tauhid, wanda wannan shine darasi na 32 cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, a yanzu muna nan a cikin almubasu salis, la ilaha illallah tahkimul lishari'a, a cikin bayanin da malam yake mana akan cewa abin da yakan iya kasancewa malamai suna iya canja fatawoyi ko a ba da fatawa guda ɗaya, a tambaya guda ɗaya kai, amma fatawar ta bambanta saboda yanayin mutane da kuma irin iliminsu da matakinsu na addini da kuma wannan ilimi. To sannan daga cikin bayanin da yake sai yake cewa wa wallahi lan ta'uda al-ummatu hawiyatuha wa karamatuha wa qiyadatuha wa siyadatuha illa iza adat wa anqadat wastaslamat lillahi khaliquha wa bari'uha bi kulliyatiha wa fi jami'i shu'uni hayatiha. Yake cewa wallahi al'umma ba za ta taɓa dawowa ko kuma haƙiƙanin al'umma da karamcin da girman wannan al'umma ɗin da abin da yake jagoranci da Allah zai ba su wannan al'umma sai ta hanyar dawowa da miƙa wuya da sallamawa zuwa ga mahaliccinsu ko mahaliccin wannan al'umma ɗin da kuma maƙaginsu baki ɗaya a cikin dukkanin sha'anoninsu na rayuwa gaba ɗaya. To shi ne wannan ƙarfin al'umma da kurjinin al'umma ɗin da komai na al'umma zai dawo idan aka yi haka. Kama amara Allah ta'ala bizalika, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya umarni da haka yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaitan. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku shigo, ma'ana ku shiga cikin addini baki ɗaya. Shine udkhulu fi silmi kafatan, ku shiga cikin addinin baki ɗaya. Babu abin da yake mutum ya ce to shi musulmi ne, to amma wasu abubuwan zai yi nesa nesa da su. In dai kai musulmin ne, to ka nuna musuluncin a kowanne ɓangare. Idza kunta fi amrin fa kun fihi. Dan ka kasance a cikin wani al'amari, to kasance cikinsa gaba ɗaya, ka shiga cikinsa babu wani ragewa, ka shiga shiga ta gaba ɗaya. Duk inda za a ce wannan musulunci ne a ɓangare kaza, ga abin da musulunci ya nuni kai riko da shi, ga abin da musulunci ya hani ka nesance shi. To shine abin da ake nufi ku shiga cikin addini baki ɗaya. Qala al-hafiz ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, Imam al-Hafiz ibn Kathir ya faɗa a cikin ƙarƙashin wannan aya, bayan Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silmi kafatan, sai ya ce yaqulu Allah ta'ala amran ibadahul mu'minina bihi al-musaddiqina bi rasulihi sallallahu alaihi wasallam an ya'khudhu bi jami'i ural islam wa shara'i'ahu, an ya'khudhu bi jami'i ural islam wa shara'i'ahu wal amalu bi jami'i awamiruhu wal amalu bi jami'i awamirihi wa tarki jami'i zawajirihi wastaqa'u min zalika. Al-Hafiz Ibn Kasir yake cewa yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukin sarki yana faɗa a cikin wannan aya, amran ibadahul mu'minina bihi, yana mai umartar Bayansa muminai da shi wannan abin da yake umartar su, almusaddiqina bi rasulihi sallallahu alaihi wasallam, wanda suke gazgata manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, an ya akuzu bi jami'i ural islam, mana da siruko da dukkanin abin da yake a wannan ɓangarorin musulunci, dukkanin abin da yake ya shafi musulunci su riko da shi, wa shara'ihi, da kuma shari'o'insa shi musulunci, wal amali bi jami'i awamiri, da kuma aiki da dukkanin umarninsa, wa tarki jami'i zawajirihi, da kuma barin dukkanin abin da ya tsawa a kai, mastada'u min zalika, matukar dai sun sami ikon haka. Domin an ce a shi musulunci yana duba yanayin mutum da kuma ikonsa. Fattaqullaha mastata'tu, ku ji tsoron Allah gwargwadon iko. Abinda aka ce ku yi, matuƙar za ku iya, ba wata larura ta taso wacce ba za ta hana ku iya wannan abin ba, to sai ku aikata wannan al'amari. Sai dai idan an samu uzuri karɓaɓɓe a shari'a, wanda uzuri ne shari'a ta karɓe shi, ta yi maka afuwa, ta canja maka da wani abu, to sai ka ɗauki wancan sauƙin sai ka aiki da shi. Amma a nan ana magana da akan cewa ku riƙi dukkanin ɓangarorin musulunci da shari'o'insa da aiki da dukkanin umarninsa, sannan da barin dukkan abin da ya yi tsawa a kansu, matuƙar dai an sami ikon haka. Qala al-Ufiyu an Ibn Abbas radiyallahu anhu, Ufi yake faɗa daga Ibn Abbas radiyallahu anhu, wa Mujahid wa Dawus wa Dahak wa Ikrima wa Qatada wa Suddi wa Ibn Zaid, dukkanin ƙarƙashin waɗannan malamai, fi qaulihi, a cikin faɗin Allah maɗaukin sarki da ya ce udkhulu fi silmi kafatan, suka ce ya'ani al-islam kenan, as-silmi al-islam, ana nufin musulunci. Wa qala Dahak, Dahak yake cewa an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, wa Abul Aliya, da Abul Aliya, wa Rabi' bin Anas, da kuma Rabi' bin Anas, udkhulu fi silmi kafatan ana nufin ya'ani at-ta'a, biyayya. Ta ga biyayya din da tana cikin addinin, ma'ana za ta koma cikin musulunci. At-ta'atu shine as-silmi, kamar yadda su waɗannan malamai suka faɗa da hakkinan daga Ibn Abbas da Abul Aliya da Rabi'a bin Anas. To kaga suka ce ka shiga cikin biyayya ga Allah baki ɗaya, duk abin da za a ce biyayya Allah ne, shige shi gaba ɗaya, kada kai baya baya, a shiga ta gaba ɗaya. Sun maƙala sai ya ce a umiru kulluhum an yi amalu bi jami'i shu'abil imani wa shara'i'al islam wa hiya kasiratun jiddan mastada'u minha. Yace a cikin wannan aya an umarce su baki ɗayan su da su yi aiki da dukkanin ɓangarorin musulunci, bi jami'i shu'abil iman, ɓangarorin imani ɗin na gaba ɗaya su yi aiki da su, wa shara'i'al islam, da kuma shari'o'i na musulunci. Wa hiya kasiratun jiddan, ya ce waɗannan kasiratun jiddan suna da yawa sosai, amma mastada'u minha, abin da suka sami iko daga ciki, tunda shari'a'il islam ɗin da yawa, sannan kuma ɓangarorin imani ɗin suna da yawa, to wanda suka sami ikon aikatawa su yi aiki da su. Kamar yadda hadisi ya tabbata, hadisi ne sananne a wajen mutane, manzala yake cewa sallallahu alaihi wasallam al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, wata ruwaya sittun wa fa'alaha qawlu la ilaha illallah. Yace imani yanki 60 ne da yan kai ko 70 da yan kai, fa'alaha mafi kololuwar wannan imani qawlu la ilaha illallah, ita ce kalmar shahada, faɗin la ilaha illallah. Wa adnaha imatatul azani dari, wanda yake ƙasa ƙasa daga cikin wannan yankin imanin shine kauda abin cutarwa daga hanya. Wal haya'u shu'batun min al iman, haka ma kunya yanki ne, wani yanki ne daga cikin imani. To kaga sai ya ce mutum yayi aiki da dukkanin ɓangarorin imani ɗin nan da rukunan imani ɗin nan da aka san su, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, sannan wa tu'mina bil qadri khairi wa sharri, bayan an ce wal yawmil akhir, to sai kai imani da su gaba ɗaya.
Da kuma ɓangarorin duk abin da za a ce wannan alama ce ta imani, wannan alama ce da take nuna cikar imani, to sai ka aikata, da kuma dukkanin shari'o'in musulunci wanda suke da yawa ɗin nan. Matuƙar dai an sami iko daga cikin wanda aka sami iko daga cikinsu. Wa qala al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, Imam al-Qurtubi Allah ya masa rahama yake cewa lamma bayyana Allah subhanahu wa ta'ala anna an-nasa yanqasimuna ila mu'minin wa kafirin wa munafiqin. Shi Ibn wannan Qurtubi Allah ya masa rahama yake cewa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce haƙiƙa su mutane sun kasu kashi guda uku, yanqasimuna ila mu'minin, sun kasu zuwa akwai mumini, wa kafirin da kafiri, wa munafikin da munafiki. Faqala sai ya ce kunu ala millatin wahidatin, ku kasance akan tafarki guda ɗaya. Shine tafsirin da Qurtubi yayi da aka ce ya ayyuhan nasu dukul, ma'ana ya ayyuhal ladina amanu dukulu fi silmi kafatan, ya ku waɗanda kuka imani ku shiga cikin addinin musulunci baki ɗaya, da muminin da kafirin da munafikin. Kunu ala millatin wahidatin, ku kasance akan tafarki guda ɗaya, shine musulunci. Wajtami'u, sannan aka ce wajtami'u alal islam, ku taru kuma akan musulunci gaba ɗaya, ku tattaru, wasbatu alaihi, ku tabbata a kansa. Fasilmu huna bi ma'ana al-islam, as-silmu a nan abin da ake nufi da shi shine musulunci. Qalahu Mujahid, shine abin da Mujahid ya faɗa. Warawahu Abu Malik an Ibn Abbas, kuma wannan Abu Malik ya rawaito shi daga Ibn Abbas. Sun baƙala, sannan sai ya ce warajaha Dabariyu a hamalul lafaza ala ma'anar islam. Shi Imamu Tabari ya rinjayar da ɗaukar wannan lafazin akan ma'anar musulunci, shine as-silmi bi ma'ana al-islam. To shine dai dukkan maganar da malamai suka yi akan wannan aya mai albarka. Sai ya ce wa yuwaddihu lana Sa'diyu al-ma'ana bi wuduhin, ya ce zai bayyana mana ma'anar a fili Imamu Sa'adi da ma'ana wacce take ta fito a fili. Fa yaqulu, sai ya ce haza amrun min Allah ta'ala lil mu'minina an yadkhulu fi silmi kafatan. Imamu Sa'adi yake cewa wannan fa umarni ne daga Allah madaukakin sarki ga mu'minai da su shiga cikin addini baki ɗaya. Ai abin da ake nufi fi jami'i shara'i din, a cikin dukkanin shari'o'in addini, kamar yadda ake faɗa koyaushe, dukkanin abin da zaka aikata a rayuwarka ya zamto ka sa musulunci a ciki, ya zamto ma shine jagoranka ɓangaren zamantakewa gida yau da kullum da iyali da 'ya'ya da maƙota, duk musulunci ake gabatarwa. Ɓangaren kasuwanci musulunci, ɓangaren aiki da kake yi musulunci, ɓangaren abin da zaka ma'ana ya zamto abin da zaka aikata a gidanka ma, na daga shiga gida da fita daga gida da menene, ya zamto an shigar da musulunci, ya zamto musulunci shi yake jagoranci akan wannan al'amarin. Idan ya zamto abin da kake gabatarwa a rayuwarka ya saba da musulunci, to sai ka yi ƙoƙari ka kawar da wannan abin da yake saɓanin musulunci, ka tabbatar da musulunci. In musulunci ya dace, ya yarda da abin da kake yi, sai ka aikata. In kuma bai yarda da shi ba, sai ka yi ƙoƙari ka canza da na musulunci. To shine maganar da yake a nan shi Imamu Sa'adi yake cewa abin da ake nufi shine ai fi jami'i shara'i addini, ku shiga dukkanin cikin shari'o'in addini, wala yatruku minha shay'an, kada su bar komai daga ciki wannan shari'o'in musulunci. Wa alla yakunu mimman ittakhadha ilahahu hawahu, kuma kada ya kasance daga cikin wanda ya riki ubangijinsa shine son zuciyarsa. Abinda son zuciyarsa ta riya masa shikenan abin da zai aiki da shi. A fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allah bi ghairi ilmi. To wannan shine kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, kada ya kasance daga cikin wannan. Sannan sai yake cewa wa in wafaqa al-amra al-mashru'a hawahu fa'alahu. Sai ce idan al'amarin, idan zuciyarsa ta yi muwafaƙa ta dace da al'amarin da aka shar'anta, sai ya aikata, kaga zamto bawan zuciyarsa. Wa in khalafahu tarakahu, Idan kuma zuciyarsa ta saba wannan umarnin da aka shar'anta a musulunci, sai ya bashi. Balil wajibu an yakuna al-hawa'u tabi'an lid-dini. Yace to amma abin da yake wajibi, san zuciyar mutum ya zamto yana bi ne ga addini. Abin da addini ya zo da shi, to sai ka ɗora son zuciyar akai. Kada ka fifita son zuciyarka akan abin da addini ya zo da shi. Kada ya zamto sai abin da zuciyarka ta riya maka za ka aikata, ko da kuwa wannan al'amarin ya saba wa addini. Sai ce to abin da yake wajibi ya zamto son zuciya yana biyo bayan addini ne. Wa an yaf'ala kullama yuqaddamu alaihi min af'alil khair, ko kuma wa an yaf'ala kullama yuqaddimu alaihi min af'alil khair, ya aikata dukkanin abin da yake gabatarwa a kansa na daga ayyuka wanda suke na alkhairi. Wa ma ya'jizu anhu yaltazimuhu wa yalwihi, abinda kuma ya gajiya a kansa ya lazimce shi, ya yi niyya akan wannan. Fayudrikahu bi niyyatihi, ko fayudrakuhu bi niyyatihi, to sai ya riske shi da niyyarsa. To kaga abin da yake nufi anan shine ya aikata duk abin da yake gabatuwa a gare shi, abin da yake so ya kai zuwa gare shi na daga ayyukan alkhairai, yayi ƙoƙari ya dinga aikatawa. Abin da ya gajiya kuma akan sa na aikin alkhairin, yaltazimuhu wa yanwihi, ya lazumce shi da ya niyya akan wannan al'amari. Fa yudrikuhu bi niyyati, sai ya riske shi da niyyarsa, ko da bai samu damar aikatawa ba, wannan niyyar tasa sai a riskar da shi zuwa ga niyyar wannan aikin. Misali guda ɗaya shine manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, man sa'ala Allah shahadata bi sidqin ballaga Allah ma ma'ana ballagahu Allah manazil shuhada wa in mata ala firashihi, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yake cewa wanda ya roki Allah madaukin sarki shahada, mutuwar shahada da gaskiya har a zuciyarsa, Allah zai isar da shi zuwa ga matsayin wannan shahidai din, ko da ya mutu akan shimfiɗarsa ne. Saboda mai gaskiyar ƙudurinsa, manufarsa, yana so har ga Allah ɗin ya mutu a shahada, to amma Allah bai kaddara masa ba zai mutu ta hanyar shahada ɗin nan, ko dai wajen yaƙi, ko kuma abubuwan da suke sanyawa a shahada, ciwon ciki, faɗawa ruwa, waye, irin waɗannan abubuwa, amma bai samu ba, to za a kai matsayinsa a bashi ladan shahada ɗin. To ana shi ma magana da mala yake yi kenan, mutum ya gabatar da abin da yake so na alkhairi ya gabatar, abin da ya gajiya kuma to ya lizumta ya niyya, idan ya samu dama zai aikata, ko kuma niyyarsa tana so ya aikata wannan abin, to sai ya riski wannan al'amarin da niyyarsa. Fal wajibu an yaltazima al-amra ar-rabbaniyya wan nabawiyya bila taraddudin. Yace abin da yake wajibi ya lazimci al'amarin da yake na Ubangiji da na Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu taraddudi, ma'ana ko kwanto ko shakka, babu wannan. Fa hazihi hiya al-ibadatul ya ce fa hazihi hiya al-ibadatul haqqatu lillahi ta'ala, wanda ita ce ibada wacce take ta gaskiya ga Allah madaukin sarki. Qala Sheikh Muhammad bin Ibrahim, a Sheikh Muhammad bin Ibrahim yake faɗa, yake cewa mubayyinan anna takima shara'illahi wahadahu, haƙiƙa yana bayyanawa, yana cewa haƙiƙa hukunta shari'a Allah madaukin sarki shi kadai huwa ma'ana shahadatu Allah ilaha illallah, shi ne fa wannan ma'anar ta shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, kuma annabi Muhammad manzon Allah ne. To wannan shine abin da ake nufin an hukunta shari'ar Allah shi kadai, ka tabbatar da cewa babu abun bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai, kuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kamar yanda ya faɗa a cikin fatawa wa rasail Muhammad bin Ibrahim al Sheikh. To kaga sai ya ce wa takimu shar'i wahadahu duna kulli ma siwahu shaqiqun ibadatillahi wahadahu duna ma siwahu, iz madmunu ash-shahadataini an yakuna Allahu huwal ma'bud wahdahu la sharika lahu, wa an yakuna rasuluhu sallallahu alaihi wasallam huwal muttaba'u al-muhakkamu ma jaa bihi faqat. Yake cewa hukunta shari'a ko takimu shar'i wahdahu, hukunta wannan shari'a ita kadai, Duna kulli ma siwahu, saɓanin dukkanin wata shari'a da take ta ba saɓanin Allah. Yace shaqiqun ibadatillahi wahdahu duna ma siwa, to wannan ya cancanci a bauta wa Allah shi kaɗai saɓanin waninsa. Iz madmuni shahadatain an yakuna Allah huwal ma'bud wahdahu la sharika lahu. Yace domin abinda wannan shahadatain din guda biyu suka kunsa, shahadatu Allah ila illallah wa anna muhammadar rasulullah, shine ya kasance Allah maɗaukin sarki shine abun bauta wanda za a bautawa shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Wa an yakuna rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, kuma annabinsa ya kasance huwal muttaba'u, shine wanda za a bi, almuhakkam, wanda za a hukunta duk abin da za ya zo a cikin addini ko kuma abin da ya zo a tsakanin mutane ana saɓani ana jayayya, sai ku mai da shi cikin littafin Allah da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma yadda Allah yake cewa wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Idan kuka yi munaza'a, jayayya da gaddama a cikin wani abu, farudduhu ila Allah, ku mai da shi zuwa ga Allah. Ta yaya kenan? Ta hanyar komawa cikin littafin Allah da zaƙulo wannan hukuncin a raba gaddama. Farudduhu ila Allah war rasuli, da kuma annabi, shine sunnarsa, abinda annabi ya karantar ko ya faɗa sai a binciko a cikin hadisai da kuma magana da malamai sahabbai suka faɗa da sauran wanda suka biyo a bayansu, sai ya zamto an fitar da hukunci, an raba wannan munaza'a ɗin da jayayyar da ake. To shine yace ya zamto manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ake bi ake hukuntawa, ma ja'a bihi, abinda yazo da shi faqat kawai. Wala jaradat suyufil jihadi illa min ajli zalik. Yace ba a cire takubba wanda suke na jihadi ba sai saboda dalilin haka, a tabbatar da addini ga Allah shi kadai, a bautawa Allah shi kadai. Dalilin wannan aka zara takubba aka yaki kafirai. Ya ayyuhan nabi jahidul kufara wal munafiqina wa ghuluz alaihi. Aka ce ya kai wannan annabi kayi mujahada, ma'ana ka yaki waɗanda suke al munafiqina, jahidul kufara wal munafiq, kafirai da munafikai a yaƙe su, wa ghuluz alaihim, a tsananta musu, wa ma'awahum jahannam, aka ce makomarsu kuma ita ce wutar jahannam. Sannan a hadisi ya zo manzo Allah yake cewa umirtu an uqatila nasa hatta an yaqulu la ilaha illallah. An umarce ni da in yaƙi mutane, su ne kafirai da munafikai ɗin, har sai sun ce la ilaha illallah, sun yi imani da Allah da manzon Allah, sun sallama, sun shiga musulunci. Shine udkhulu fi silmi kafatan. Kaga duk ayat tana magana akan ya walazina amanu udkhulu fi silmi kafatan. Shine manzo Allah ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. An umarci ni da in yaƙi mutane har sai sun shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah. Shine ta hanyar udkhulu fi silmi kafatan, su shiga addinin musulunci baki ɗaya. To da yace hatta yashhadu an la ilaha illallah, sai yake cewa wa yaqimu salata wa yutu zakata. Daga ƙarshe sai yake cewa fa iza fa'alu zalika, idan suka yi wannan gaba ɗaya, sun ce la ilaha illallah, sun tsaye da sallah, sun ba da zakka, sun yi waye, asamu minni dima'ahu, jinin su ya kubuta daga gare ni, wa hisabuhum ala Allah ta'ala, sakamakon su wannan hisabun nasu yana ga Allah madaukakin sarki, saboda sun yi imani da Allah da manzo Allah, kuma sun yi sallah, sun yi zakka, sun yi komai na wannan addinin, to sakamakon su yana wajen Allah. To anan shine maganar da malam yake, ka fahimta saƙon da ya baka ana a dunkule, kai zaka hararo waɗannan ayoyin da hadisan sai ka sa su a wajen. Wala jaradat suyufil jihadi illa min ajl zalik. Yace ba a tumbuki, ba a cire abin da yake ta kubba na jihadi ba sai saboda dalilin haka, abu Allah da annabi. Wal qiyamu bihi fi'lan wa tarkan wa tahkiman inda nazai, da kuma tsayuwa da wannan din da ta hanyar aikatawa da bari. An ce ku yi kaza ku aikata, an ce ku bar kaza ku bari. Wa tahkiman inda nazai, da kuma sanya hukunci a lokacin da ake munaza'a, jayayya da rigima, to sai a sanya wannan din littafin Allah da kuma sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce abin da za a yi hukunci da ita. Wanda shine maganar da ya kawo A cikin wannan shi wannan bawan Allah, kamar yadda muka ji shi a Sheikh Muhammad bin Ibrahim. Sannan kuma wa yaqulu alamatu Shinqiti fi Adwa'il Bayan, Imamu Aminu Shinkiti a cikin Adwa'il Bayan yake cewa: i'lam anna Allah jalla wa ala bayyana fi ayatin kasiratin sifatin man yastahiqqu an yakuna al-hukmu lahu, fa ala kulli ma aqilun an yata'ammala sifatil mazkura allati sanwaddihuha al'ana insha Allah, wa yuqabiluha ma'a sifatil bashari al-mushri'ina ko mashri'ina lil qawanina al-wada'iyya, fayanzuru hal tantabiqu alaihim sifatun man lahu tashrik subhanahu wa ta'ala an zalika, fa in kanat tantabiqu alaihim walan takuna falyattabi shari'ahu. Yake cewa ilam, ka sani, anna Allah jalla wa ala, haqiqa Allah madaukakin sarki, bayyana fi ayatin kasirati, ya bayyana a cikin ayoyi masu yawa, sifatin, wasu siffofi, mai yastahiqu an yakuna al-hukmu lahu, wanda ya cancanci hukunci ya zamto a gare shi. Ya bayyana wannan sifofin da yawa, sifa kaza, sifa kaza, wacce take nuna wanda ya cancanci hukunci ya zamto yana wajensa. Fa ala kulli akilin, akan kowanne mai hankali, an ya ta'ammala sifatil mazkura, da ya lura da sifofin da aka ambata, allati sanwaddihu hal'ana insha Allah, ya ce wanda za mu fito da su fili a yanzu insha Allah, wa yuqabiluha ma sifatil bashari mushri'ina lil qawanin al wada'iyya, sannan sai ya hada su, ya muƙabala da su tsakanin sifofin dan adam ko 'yan adam ɗin da suke shar'anta wasu ƙa'idoji na wada'iyya na constitution, sai ya haɗa su da hukuncin da yake na Allah, saboda ya lura sosai duk wani mai hankali dukkanin sifofin da aka ambata ya ɗauko su, sannan ya zo ya haɗa su, ya muƙarana ɗinsu tsakanin sifofin da suke na mutanen da suka shar'anta wasu ƙa'idoji wanda a karan kansu suka tsara su. Fa yanzuru hal tanɗabiqu alaihim sifatu mallahu tashri, to sai ya gani cewa shin ya dace wannan sifofin su kasance su ne sifofin da wanda zai zamto shine mai shar'antawa. Waɗannan mutanen da ya ɗauko abubuwan da suka kawo na ƙa'idoji da dokoki, to sai ya zo ya haɗa su da irin sifofin da aka faɗa, sun dace da irin sifofin da ya kamata a ce su ne masu shar'antawa. Subhanallahi wa ta'ala an zalika, Allah ya tsarkaka, ya ɗaukaka daga haka. Fa iza kanat tantabiqu alaihim walan takuna falyattabi shari'ahu, ya ce idan ya kasance ya dace akan su, idan ya kasance waɗannan ƙa'idojin da suka kawo sun dace akan sifofin da aka faɗa, to saboda haka walan takuna falyattabi shari'ahu, sai ya bi wannan shari'a ta su. To kaga a nan abin da yake nufi shine ya zo a cikin ayoyi masu yawa da suke nuna sifofin wanda ya cancanta a ce hukunci yana wajensa. Sannan akan kowanne mai hankali kuma shine ya lura da waɗannan sifofin da aka ambata ɗin, sai ya zamto ya zo ya haɗa da dukkan wasu ƙa'idoji da aka kawo ko dokoki da aka kawo da dokokin da aka kawo a cikin Alƙur'ani da hadisi, sai ya zo ya haɗa su. Idan ya zamto sun dace da irin sifofin da aka faɗa a Ƙur'ani ko hadisi, sai ya bi. Amma idan ya zamto ba haka ba, to kaga saɓanin wannan shine abin da ya kamata sai ya jefar da wannan, domin hukuntawa, hukunci yana inal hukum illa lillah, hukunci yana wajen Allah. Ba wani wanda zai hukunta cewa ya zamto kaza shine hukunci addini, ko kaza ya zama shari'a, ko kaza shine abin da ya faru tsakanin mutane za a yi musu hukunci kaza da son zuciya. Dole sai dai a koma cikin Ƙur'ani ko hadisi ko maganganun malamai da suke masu ilimi, wanda su ma istinbadin hukuncin da suka shine daga Qur'ani din da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ya zamto ana yi wa mutane hukunci da wannan, wa anihkum bainahu bima anzalallah, ai hukunci a tsakaninsu da abin da Allah ya saukar. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Dukkan wanda baya hukunci da abin da Allah ya sauka kafiri ne. Wata ayar zalimuna, azzalimai ne, wata ayar fasiquna, fasikai ne. Dukkan wannan sifofi An sifanta su da wannan. Sai ya ce wa in zahara yaqinan annahum ahqaru wa akhassu wa azallu wa asgaru min zalik falyaqif bihim inda haddihim wa la yajawizuhu bihim ila maqami rububiyya subhanahu wa ta'ala an yakuna lahu sharikun fi ibadatihi aw hukmihi aw mulkihi. Yake cewa to idan ya bayyana a gare shi a yaƙini cewa waɗancan al'amura shi su ne mafi ƙasƙanci da wulaƙantuwa da taƙaita, shine ahqaru wa akhassu, abin da yake mafi wulaƙanta da kuma mafi rashin cika, wa azallu wa asgaru, da mafi ƙasƙanci da mafi abin da yake ƙasa-ƙasa. To sai ya ce a wannan lokaci falyaqif bihim inda haddihim, to ya tsaya a tare da waɗannan a wajen iyakokinsu inda Allah ya iyakance masa, wala yujawizuhu bihim ila maqami rububiyya, kada ya ƙetare da su zuwa ya kai su matsayin Ubangiji wajen bauta musu. Subhanahu wata'ala, tsarki ya tabbata ga Allah, an yakuna lahu sharikun fi ibadati, ya kasance yana da wani abokin tarayya a cikin bautarsa, aw hukumihi ko hukuncinsa, aw mulkihi ko mulkinsa. Allah ya tsarkaka daga wannan, Allah ya nisanta daga wannan. Ba wani wanda za a iya hada shi da Allah a cikin hukunci da bautarsa da kuma mulkinsa. To saboda haka kaga abin da yake wajibi akan mutum shine kada ya zamto bawan zuciyarsa. A fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, shin baka ga wanda ya riki ubangijinsa shine son zuciyarsa ba? Abinda son zuciyarsa tarya masa da shi yake aiki, ko mai kyau ko mara kyau, ko ya dace da shari'a ko bai dace ba, ko ya saba shari'a zai aikata. To shine abin da yake aikatawa. Sannan sai ya zo yake magana akan cewa abubuwan da wasu mutane suka kawo na ƙawa'id da wasu abubuwa, sai ya zo ya auna su. Idan sun dace da abin da musulunci ya zo da shi, kaga sai ya ɗauka ya yi aiki da shi. Idan kuma bai dace da wannan ba, sai ya jefar da wannan abubuwan nasu, domin babu mai shar'antawa da hukuntawa sai Allah maɗaukin sarki. Abu na ƙarshe malam yake cewa fa min al-ayatil qur'aniyya allati awdaha biha ta'ala sifatu man lahul hukm wa tashri'. Daga cikin ayoyi na alqur'ani wanda Allah maɗaukin sarki ya fito da al'amarin fili ko ya fito da abubuwa fili da su, cewa sifofin wanda ya zamto hukunci yana tare da shi da shar'antawa. To kaga malam ya fara bayani sifatu man lahul hukmu wat tashri', sifofin wanda hukunci a gare shi yake da kuma shar'antawa. Sai ya ce wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Duk abin da kuka yi saɓani a cikin sa na daga wani abu, fa hukmuhu ila Allah, hukuncin sa yana wajen Allah, ta hanyar mai da shi cikin littafin Allah da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun qala mubayyinan sifati man lahul hukm, sannan ya sake bayyana mana sifofi na wanda hukunci yake wajensa. Sai ya ce zalikumullahu rabbi alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib, fadirus samawati wal ard, ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa min al-an'ami azwaja yazra'ukum fi laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, lahu maqalidus samawati wal ard yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir innahu bikulli shay'in alim. Allah yake cewa Ubangiji na shine zalikumullahu rabbikum, Ubangiji na shine Allah, alaihi tawakkaltu, a gare shi na dogara, wa ilaihi unib, kuma zuwa gare shi za a maida ni bayan mutuwata, ga Allah za a maida ni, makomata tana wajensa. Shine makagin sammai da ƙasa, ya sanya a gare ku daga karan kanku aka ba ku azwajan, abinda yake sunfi sunfi na mutane, maza akwai maza, akwai mata, akwai maza. Shine ya sanya a cikin ku daga karan kanku aka samu sinfin halittu maza da mata. Sannan wa minal an'ami azwaja, haka su ma dabbobi aka sanya abin da yake sinfi sinfi din nasu, kaloli guda biyu, maza da mata. Sannan sai ya ce ya tsirar da ku a cikin wannan halitta. Sannan sai ya ce ba abin da ya kama da shi, kuma shi mai ji ne mai gani. Dukkanin abin da ya kaza'inus samawati shine maqalidus samawati wal ard, dukkanin taskoki wani arziki na sama da ƙasa a gare shi yake. Ya busudur rizqa liman yasha, Yana yalwata, yana shimfiɗa arziki, ya yalwata shi ga wanda ya so, wa yaqdir, sannan kuma yana kame, yana takaita wannan arzikin ga wanda ya so. Wani ya bashi arziki, wani kuma ya takaita masa wannan arzikin. Innahu bi kulli shay'in alim, domin shi Allah madaukin sarki mai iko ne akan komai, ko kuma masani ne akan dukkan komai na halittun bayi a lokacin da suke aikata, da dukkanin ma halittu gaba ɗaya suna ƙarƙashin wannan hukunci da kuma abin da yake tsarin Allah maɗaukin sarki. A taƙaice wannan shine bayanin da yake cewa a wa maktalaftum fihi min shay'in fa hukmu ila Allah. Duk abin da kuka yi saɓani a cikinsa akan wani abu, to hukuncinsa yana wajen Allah maɗaukin sarki, domin shine mai shar'antawa, kuma shine zai kawo abin da zai zamto maslaha ga wannan al'umma ɗin, abin da ya dace da su. Shine mahalicinsu, kuma shi ya san me zai dace da hukuncinsu. To kaga sai a koma a yi aiki da irin waɗannan abubuwa, sai ga al'umma ta zauna lafiya. Akwai sauran bayanin, insha Allah lokaci na gaba za mu ci gaba. Allah ka dace da mu baki ɗaya, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe baki ɗaya. Waɗanda suka mutu, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Sannan kuma fitintunu zamani da musiba da talauci da tsadar rayuwa, Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka yaye mana, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.